Alhaji Salisu Abdul, wanda ya yi fice wajen faɗakar da al'umma a kafafen sada zumunta, ya bayyana tsarabe-tsaraben aure a matsayin abin da ya fi damun al'umma. Salisu Abdul ya ce tsarabe-tsaraben ne suka fi taka muhimmiyar rawa wajen kawo cikas a harkokin auratayyar wannan al'umma. Shawarar tasa ta zo ne bayan wani mataki da hukumar shari'a ta jihar Kano ta ɗauka na cewa ta ƙayyade ₦20,000 a matsayin kuɗin sadakin aure. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Dattijon nan da ya yi fice wajen faɗakar da al'umma a kafafen sada zumunta, Alhaji Salisu Abdul, ya bayyana tsarabe-tsaraben aure a matsayin abin da ya fi damun wannan al'umma, ba wai kuɗin sadaki ba. Salisu Abdul, wanda ya yi wannan bayani a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce tsarabe-tsaraben ne suka fi taka muhimmiyar rawa wajen kawo cikas a harkokin auratayyar wannan al'umma. Shawarar tasa ta zo ne biyo bayan wani mataki da hukumar shari'a ta jihar Kano ta ɗauka na cewa ta ƙayyade ₦20,000 a matsayin kuɗin sadaki, duk da dai daga baya ta ce ba wai ta ƙayyade kuɗin ba, illa sai iyaye masu auren sun amince da hakan a tsakaninsu. A cewar Salisu, babu wanda yake ƙorafi a kan kuɗin sadaki, ni ban taɓa jin wani ya ce ya yi masa yawa ba, kowa yana biyan kuɗin ne daidai da ƙarfinsa ko daidai da darajar matar da zai aura. Abin da na yi tsammanin za a fi mayar da hankali a kansa shi ne kawar da tsarabe-tsaraben auren. Haka kuma ya ce akwai buƙatar a mayar da hankali kan yadda wasu malamai ke mayar da mumbarin karatunsu a matsayin hanyar haifar da cece-kuce da rarrabuwar kai a tsakanin al'ummar musulmi. A ƙarshe ya yi fatan mahukunta, malamai da sauran mutane za su dinga ba da fifiko akan abin da zai zama maslaha kuma ya amfani al'umma, ta yadda za a gudu tare a tsira tare.